Tsaya ka saurari wannan asirin domin zai ma amfani. Na tabbata kana da matsalar kuɗi a rayuwarka ko kina da matsalar kuɗi a rayuwa. Duk wanda ya san yana da matsalar kuɗi a rayuwar shi, to ka tsaya ka kalli wannan asirin. Domin yanzu an zo zamanin da mutane suna fakewa da kasuwanci ne, amma ba a kasuwancin suke samun kuɗi ba. Za ka ga mutum ka fi shi shekaru, ka girme shi, ka fi shi sanin kasuwa, amma ya fi ka samun kuɗi. Ka fi shi sanin yadda rayuwa take, amma yana ta yin huɗɗoɗi da sabgogi da sungulloli na manya-manyan kuɗaɗe. Kai kana nan zaune guri ɗaya. Mutane ne za ka ga wasu ka girme su, ka fi su sanin komai a rayuwa da gogewa. Wasu ma a gabanka aka haife su, amma sun zo sun mallaki matakai na rayuwa. Suna hada-hada da kuɗaɗe, suna zirga-zirga, sun mallaki gidaje, motoci, filaye, gonaki. Amma kai kana nan durƙushe cikin rumfa. Mai yiwuwa kai har yanzu kai yaro ne a wani shago ko a wani guri ko a gareji. Ta iya yiwuwa kuma kai aikin ka ke na kamfani ko na gwamnati, ko sana'arka ta yawo ce. Kullum kana yawo da sana'a niƙi-niƙi a ka. Ka tsaya ka kalli wannan sirri domin na tabbata za ka samu manya-manyan kuɗaɗe nan take waɗanda za ka iya buɗe naka kasuwancin ba tare da ka zauna ƙarƙashin wani ko an wulaƙanta ka ba. Wannan sirri ne mai matuƙar ƙarfi da tasiri wanda za ka mallaki kuɗi miliyan ɗai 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 har miliyan 5 ko naira miliyan 5 ko saifa miliyan 5 ko dala miliyan 5. Wannan asiri ne wanda za ka iya, za ku iya, za ki iya, kuma maza da mata kowa zai iya yin wannan asiri mai albarka, kuma za a iya yin shi da rana, za a iya yin shi da daddare. Wannan sirri ne mai matuƙar ƙarfi sosai sosai. Ku daure ku aikata wannan asiri kamar yadda za mu yi bayanin shi yanzu. Wannan mashahurin asirin ana samun ɗaki guda ɗaya wanda mutane ba sa shiga ciki, yauwa, sai kai kaɗai. Za ka samu ɗaki na sirri ko shago, yauwa, sai ka zo ka siyo turarenka na bukurul jinni. Eh, za ka siyo turarenka na bukurul jinni guda ɗaya. Akwai hoton kuɗi a jikin shi kuma ɗan ƙasa Amerika ne. Yauwa, za ka zo ka shafa wannan turare, ka shiga cikin wannan ɗaki, sai ka yi tsirara, sai ka ɗauki wannan turare ka shafe shi a jikinka gaba ɗaya. In ma ka rage, sai ka aje sauran a gabanka, ba sai ka rufe kwalbar ba. Yauwa, sai ka ɗauki carbinka mai dubu. Lazimi ne za ka yi shi ƙafa 1111 cif cif. Wa'yannan satin mun zo muku da asirrika masu sauƙin gaske. Za ka yi laziminka na falabista sam'aka ka hali atabaituka qaliyam sulkasal, falabista sam'aka ka hali atabaituka qaliyam sulkasal, falabista sam'aka ka hali atabaituka qaliyam sulkasal. Za ka yi shi ƙafa 1111, sai ka fita bayan awa ɗaya ka dawo, za ka samu adadin kuɗi miliyan 5 daraja.
Alamar Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.